A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah gafarta mana, akwai tambaya da muka samu daga Hindatu Hassan Adam. A tambayar ta ita ce tana so a bata kissar wasu mata da suka yi zamanin da manzon Allah ko kuma suka taka rawar gani a addinin musulunci. Shine tambayar Hindatu Hassan Adam.
Ummu Sharik asalin sunanta Guzziyatu binti Jabir, ‘'yar Jabir ma'ana ɗan Hakim ad-Dausiyya. Game da Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa cewa ta musulunta tun a farkon addinin musulunci a garin Makka. Sannan lokacin da ta musulunta ta bujiro da kanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana son Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai aure ta ba. Hakan ya sanya ta ci gaba da da'awarta ta addinin musulunci. Kuma Abdullahi ɗan Abbas ya bayyana cewa har zuwa ƙarshen rayuwarta ba ta yi aure ba, amma haka ta rayu kuma cikin gwagwarmayar kafa addinin musulunci da taimakon addinin musulunci. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Ummu Sharik ta kasance ta buɗe wani wato makarantar da'awa yadda take tara mata tana karantar da su, tana koya musu tauhidi. Tana shiga gidajen mata ta je ta musu wa'azi, ta karantar da su addinin musulunci, wanda hakan yasa kafiran Makka suka fara ganin cewa ta kasance ƙalubale ne a wajensu barin Ummu Sharik a wannan gari na Makka. Tana cikin haka ne sai kafiran Makka suka ga cewa lalle Ummu Sharik tana da tasiri akan zukata da ƙwaƙwale na matansu, domin sun fara yaƙarsu da irin kalamai da suke ji na tauhidi, kalamai na ilimi daga Ummu Sharik. Wannan yasa suka yi taro, suka zo suka kama ta, suka dake ta, suka yi mata jina-jina, suka ce kuma wallahi laula qaumuki la fa'alna biki wa fa'alna. Suka ce wallahi banda kabilarki, kabila ce wanda mun san suwaye Daus. Suka ce da mun muke kaza, mun muke kaza. Abinda suke nufi da ma sun kashe ta. Wanda hakan bai sa ta yi rauni ko ta ja da baya wajen da'awa da take ta addinin musulunci ba. To hakan kuma ya ƙara fusata kafiran Makka. Suka ɗauke ta suka ce kai dole sai mun bar da ita wannan garin, mun kai ta can garin Daus, mun mai da ita garin muta wato ƙabilarta. To abinda zai baka mamaki, ba wai kasanta jajircewarta wajen yada addinin musulunci a garin Makka ne kaɗai abin bajintan da Ummu Sharik za ta burge ka da shi ba. A tafiyar zuwa mayar da ita garin Daus, a nan aka samar da wani abin al'ajabi wanda za mu iya kiransa aka samar da wata karama. Don inda za a tambaye ka a cikin sahabbai mata an taɓa samun waliya, sai ka ce mai rasiti cikakki mai lasins, domin ita an ɗauke ta an tafi za a kai ta garin, kwana uku ba sa ba ta ci, ba sa ba ta sha. Ba wannan ne kaɗai azabar da suka yi mata ba. Duk tsananin rana na irin Sahara da take ɗaukar zafi, ka ji kamar ruwan wuta ake yi idan rana ta wato ainihin ta zo tsakiya ko kuma rana ta raba na yini, za su ɗaure ta ne, su ɗaɗɗaure hannayenta da ƙafofinta, sai su aje ta a cikin rana cikin rairayi. Su kuma ɗin ranar ta yi tsanani sai su koma inuwa su zauna. Ga ba abinci, ga ba ruwan sha, ga ta a ɗaure, ga ta an wullar da ita a cikin rana. Kullum tafiyar da ake haka suke mata. To a wata rana ran na uku ne, kamar da Abdullahi ɗan Abbas ya bayyana, ran na uku sun je sun nemi inuwa sun zauna saboda tsananin rana da suke ciki a tafiyar da suke. Ita kuma suka aje ta a cikin rana suka ɗaɗɗaure ta. Shine ta galabaita a wannan lokaci idan ta ya fara kakkafewa saboda yunwa da ƙishin ruwa da kuma zafin rana, ga kuma tsawon kwana uku bata samu ci da sha ba. To suna can suna zaune suna shagalin su a ƙarƙashin bishiya, ita kuma tana rana a cikin a ɗaure ɗin nan. Haka ta ɗaga kanta sama ta ce, ya Allah, kaga dai duk abin da ake min ɗin nan an min ne saboda dinka da nake, ana min ne saboda kaɗaita ka da ne, don imani da addininka da kaɗaituwarka ya Allah. Ya Allah, ko zan daina numfashi ba zan juya da baya in koma cikin kafircin da suke nema na koma ba. Allah ka kawo min ɗauki. A wannan lokaci ta rufe idanta tana kaman gyangyaɗi haka.
Can sai ta ji wani sanyi haka a wajen ƙirjinta, sai ta ɗora ta ji menene ya sa mata sanyi kan ƙirjinta haka. Kawai sai ta ji cewa ashe wani guga ne. Tana buɗe idonta sai ta gan shi cike da ruwa. Kawai sai ta kafa kanta sai ta ci gaba da sha. Sai aka janye shi, sai a turo mata ta sha, sai a janye, sai a turo mata ta sha, sai a janye, har sai da ta sha ta ƙoshi. Sai aka ɗaga gugan kawai sai ta ga an kwarara mata a jiki, kuma an jiƙe wato kewayenta inda take. To bayan an yi haka, can sai wannan kafaran sai suka taso suka zo gurinta, sai suka ganta a yanayi gunin sha'awa, babu alamar yunwa, babu alamar ƙishirwa, babu alama na wannan yankwanewa da gajiya ta wanda ya sha wahala. Suka ga babu, tana cikin walwala, ga kuma ruwa a jike da ita da gefenta. Sai suka ce mata, a wato kin kunce kanki kin je kin ɗauko butar ruwan mu kin sha ko? To idan har haka ta tabbata za ki ga me za mu miki. Suka je suka duba kayansu, suka duba shanna ɗinsu, butar matafiya kenan. Suka duba suka ga ruwansu ba a buɗe ba, yadda yake haka yake. Sai suka da suka ce, ke a ina kika samu wannan ruwan? Sai ta ce, Ubangijin da na yi imani da shi, Allah ɗaya ɗayan da baya da na biyu, wanda dalilin binsa kuke mun wannan duk abin da kuke mun na azabtarwa, to shi ne ya kawo min agaji a halin da nake ciki. To wannan abin ya daki zuciyarsu, ya kuma risina zuciyarsu, wanda a ƙarshe suka ce, ya ake a karɓi addinin wannan Ubangiji naki? Take anan suka yi ta koya musu kalmar shahada, suka karɓi addinin musulunci, kuma suka kunce ta. Ƙarshe kuma suka dawo bayanta ta zama jagora, ta zama shugaba, kuma aka dawo garin Makka, an fasa mai da ita garinsu, ta da cikin martaba da kima da daraja. Shi yasa wannan wato kissar tana daga cikin kissoshi waɗanda dukkanin mace musulma ya kamata ta san wannan kissar, domin ta ga irin yadda ake bawa addinin musulunci gudunmawa, da kuma irin yadda wato tsanani, cutarwa, azabtarwa, tashin hankali da mutum zai fuskanta a cikin addinin musulunci baya sawa a ja da baya. Kamar yadda Ummu Sharik gashi albarkar ƙarfin imani da ƙarfin tauhidi da ƙarfin yaddarta da Ubangiji, ga abin da ya ja ya sa kafaran da suka ɗauke ta bisa adawa suka nemi su kashe ta, amma ƙarshe matsayinta da kusancinta da Allah ya sa sun karɓi addinin musulunci baki ɗaya. Da haka ‘yar uwa wadda take tambaya dangane da wannan mata waɗanda suka yi abin bajinta addinin musulunci, to ga ɗaya daga cikin guda 1000, ko in ce waɗanda ba za ma su ƙirgu ba in za a ɗauke su, tunda in ka cire sahabbai akwai tabi'ai, in ka cire tabi'ai akwai tabi'u tabi'ina, akwai tabi'u atba'i tabi'ina, akwai kalaf, wanda duk a cikinsu akwai mata waɗanda suka yi abun bajinta, abun kuma a yaba musu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa wannan al'umma wato agaji, ya taimaki addininmu, ya taimaki kuma musulmai baki ɗaya. Matanmu Allah ka shirya su, ka ƙara musu imani, sannan ka ba wa matanmu wato ikon yin koyi da mata irin su Ummu Sharik. Ko an ce dai wato tashabbahu in lam takunu mithlahum, ko ku kwatanta in ma ba ku zama irinsu ba. Innal tashabbuha bil kirami falah, lalle yin koyi da mutanen kirki wato rabauta ne. To muna yin addu'a Allah ta'ala ya ba wa mata wato koyi, wato ƙoƙarin yin koyi da irin su Ummu Sharik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya da addu'a ga Jami'ar Maryam Abacha American University da ke Najeriya Kano da ke ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.